Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga Matashiya TV. Majalisar Dattawa a Najeriya sun amince da naɗa tsaffin hafsoshin tsaron ƙasar a matsayin jakadu na musamman. An shiga rana ta biyu wajen ci gaba da gudanar da yajin aikin matuƙa a daidaita sahu da suka shiga a Kano. Rundunar 'yan sanda ta kama wani tsohon soja da aka kora daga aiki bayan sun aikata fashi. Gwamnatin jihar Oyo ta bayar da umarnin buɗe kasuwar Shasha a cikin gaggawa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata, 11 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 miladiya. An shiga rana ta biyu a yajin aikin da matuƙa babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu suka tsunduma a jihar Kano. Tun a jiya masu tuƙa babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu suka fara yajin aikin sakamakon tsarin biyan haraji da wasu daga cikinsu suka ƙi aminta da shi. A sakamakon yajin aikin da matuƙa a daidaita sahun suka shiga ya janyo mutane da dama na tattaki a ƙafa, wasu kuwa na hawa motocin dakon kaya don biyan buƙatunsu. A safiyar yau Talata kuwa gwamnatin jihar ta sanar da samar da sabbin hanyoyin sufuri domin rage yawan masu ta'ammali da adaidaita sahu a jihar Kano. Mai baiwa gwamna shawara akan kafafen yada labarai Salihu Tanko Yakasai ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter. Ya ce gwamnatin jihar ba ta da niyyar haramta sana'ar gaba ɗaya, amma za ta samar da hanyoyin da za a sauƙaƙa wa al'umma don gudanar da sufuri a jihar. Mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai. A jiya shugaban hukumar Karota Baffa Babba Ɗan Agundi ya jaddada cewar ko da gwamnatin jihar bata dakatar da sana'ar a jihar ba, to kuwa za su fito da sabbin tsare-tsare na daban. Su kuwa ƙungiyoyin matuƙa a daidaita sahun sun ce ba da yawunsu aka tsunduma yajin aikin ba. Kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa don tsara yadda za a gudanar da muƙabala tsakanin malaman Kano da Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya miƙa rahotonsa. Kwamishinan harkokin addini a jihar Kano, Malam Muhammad Tahir Adam, wanda aka fi sani da Baba Impossible, ne ya miƙa wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje rahoton. A cikin bukatun da aka tattara har da neman izinin gayyato manyan malamai na ƙasa daga ɗariƙa daban-daban kamar Izala, Tijjaniya da kuma Ƙadiriya. Sannan sun nemi a turo wakilci daga fadar Sarkin Musulmi Abubakar Sa'ad na uku. Sai dai har yanzu ba a tsayar da ranar da za a yi muƙabalar ba. Gwamnatin jihar Kano ce ta amince da muƙabalar yayin da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya nemi hakan bayan an dakatar da yaɗa manufofinsa. Gwamnan jihar Oyo ya bayar da umarnin buɗe kasuwar Shasa bayan da rikici ya lafa a jihar. Gwamnan ya bayar da umarnin buɗe kasuwar ne a yau kuma a cikin gaggawa. Rufe kasuwar ya samo asali ne sanadin rikicin wato tsakanin Yarabawa da Hausawa wanda ya yi sanadiyar kashe Hausawa sama da 30 tare da jikkata wasu da dama. Sai dai a ɓangaren 'yan sandan jihar kuwa sun ce mutum guda aka kashe a yayin rikicin. Wasu daga cikin gwamnonin arewacin ƙasar nan sun halarci jihar Oyo domin ganawa da mahukuntan jihar a dangane da rikicin. Kafin rikicin dai wasu daga cikin gwamnonin kudancin ƙasar nan sun yi barazanar korar Fulani makiyaya daga dazukan jihar sakamakon zargin da ake na cewar suna aikata ta'addanci. Lamarin da fadar shugaban ƙasa ta taka wa birki tare da buƙatar gwamnonin su sauya matsayarsu a kai. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Matashiya TV. Za ku iya aiko mana da labarai ko sanar da mu labari a yankin ku ta kan wato ta hanyar kiran mu a lamba 080 96399266. Za ku iya bibiyar dukkanin shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Thank you.
To, barkanmu da dawowa. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da naɗa wasu tsaffin hafsoshin tsaron ƙasar a matsayin jakadu na musamman. Majalisar ta amince da na tsohon hafsan sojan ƙasa Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya da tsohon hafsan sojan sama mai ritaya Sadiq Abubakar, sannan Janar Abayomi Olonisakin mai ritaya, sai Vice Admiral Ibok Ete mai ritaya, sannan Vice Marshal Muhammad S. Usman, wanda shi kaɗai ne baya cikin hafsoshin tsaron da aka sauke. Bayan sauke sabbin hafsoshin tsaron Najeriya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa su a matsayin jakadu na musamman. Shugaban ya buƙaci majalisar ta hanzarta tabbatar da su a matsayin wato da ya ɗora su. Majalisar ta amince da su a matsayin jakadu na musamman wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa. Naɗin muƙaman jakadun da aka yi, wato aka baiwa tsoffin hafsoshin tsaron, ya sa wasu 'yan ƙasar Najeriya ke kallon hakan a matsayin wata kariya don hana bincike a kansu. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta nuna takaici a bisa zargin da wasu 'yan ƙasar ke yi a kai. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta kama wani tsohon soja bisa zargin aikata fashi da makami. Tsohon sojan wanda aka kore shi daga aiki kuma ana zarginsa da yi wa wani Onyebuchi Nwanga fashi a gidansa. Mutumin na amfani da kayan soja tare da wasu wato mutane sannan su aikata fashin. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Legas, Olumuyiwa Adejobi, ya ce mutanen sun yi amfani da babur mai kafa biyu yayin da suka yi fashin. Sannan sun samu rahoton hakan cikin gaggawa daga wanda aka yi wa fashin, kuma sun kuɓutar da wayar da aka sace. Tana aka shiga bincike akan wanda aka kama, sannan za a gurfanar da duk wanda aka kama a bisa laifin da aka wato aka kama shi da shi a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Akalla mutane 50 aka kama a jihar Ogun waɗanda suka karya dokar hana kamuwa da cutar corona. An kama mutanen ne a jiya a Abeokuta, babban birnin jihar, yayin da suka karya dokokin da aka shimfiɗa don kaucewa kamuwa da cutar corona. Kotun tafi da gidanka ta yanke wa mutanen hukuncin gudanar da aiki don ci gaban al'umma har na awanni 2 kowannensu. Gwamnatin jihar ta bayar da umarnin kama mutanen da suka karya dokar, wato dokar, musamman waɗanda suka bijirewa saka takunkumi.
Tana baya shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan dokar ɗaurin watanni 6 ko zaɓin tara ko kuwa a haɗawa mutum duka ga mutanen da suka bijirewa dokar. Sannan shugaban ya bayar da umarnin ga gwamnonin jihohi da su ɗabbaka dokar a jihohinsu. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci. A madadin ɗalibi mai sanin makamar aiki ya haya Balafa gida wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.